Ƙungiyar United Nationalist Initiative Forum ƙarƙashin jagorancin Hajiya Amina Umar Maiwada ta yi taron wayar da kan mata da matasa a kan mahimmancin zaɓar jam'iyyar PDP. A ranar Asabar 11 ga watan Uku shekara ta 2023 aka gudanar da taron wayar da kan a unguwar Kwaɗo da ke cikin mazaɓar Shinkafi B a cikin ƙaramar hukumar Katsina. Da take gabatar da jawabinta a wurin taron, shugabar ƙungiyar ta jiha Hajiya Amina Umar Maiwada ta bayyana cewa.
Katsina State! Katsina State! Abinda Allah ya yi ba wanda ya isa ya canza shi. Haka Allah ya kaddara dama sai aski ya zo gaban goshi, shi zai bar daɗi ya koma wahala. To, ni dai na san barin gawa, jinkirin jana'iza ba zai hana a rufe mutum ba, haka ne? Dan Idi Kwaɗo ya koma APC ba shi zai sa mu bi shi ba, ba zai yi ba, saboda mu ba mu siyasa ubangida ba ma yi. Kowa ya san ciwon kanshi, ya san yancin kanshi. Yakubu Lado ɗan Marken nan da ake magana, tun kahin a zo magana siyasa mata ke tundazo ƙofar gidan shi suna ansa sadaka. Tun daga yamma har asuba abu ɗaya ake yi, kuma duk wanda ke wurin sai an bashi. Na tabbata nan ba a rasa shaida daga cikin ku, haka ne? Ba a rasa waɗanda suka je suka anso, ko makwabtansu ko wasu waɗanda suka sani sun je sun anso, haka ne? To yanzu fi sabilillahi, wanda bai hau ba kuma bai san abin da Allah ya yi ba yake badawa, ina ga ya hau? Ina ga ya hau? Wasu daga cikin ku nan yau bai fi kwana 2 ba ko 3 muka je muka samu matan gwamnan mu, ita first lady mu mai jiran gado insha Allah, Hajiya Zainab Yakubu Lado Dan Marke, ta yi magana da ku. Fi sabilillahi, ba ku ga kamala da amana a tattare da ita ba? Yadda ce muku magana, dan Allah ya kuka ji? A samu mace 'yar babba wadda ta hito daga babban gida mai wannan matsayin da arziki da mulki, ba wanda bata gani ba a gidansu, tana magana da kai da baka aje ba, baka ba uban wani ajiya ba. To ina ga an ce an kai inda za a baka haƙƙinka? Ai kun san cewa in Allah ya da wannan mace ce wadda za ta jajirce ta tabbatar da cewa duk abin da ya kamata ya je wurin talaka ya je wurin talaka. Ina tabbatar muku da cewa duk abin da zan gaya muku ina magana da yawun bakin ta ne. Ita ta ce in yi wannan taron kuma in gaya muku saboda yanayi na hidimomi da suka taso da sauransu. Ta je addu'a dan uwanta, kun san dan uwanta ya rasu uwa ɗaya uba ɗaya. To jiya aka yi addu'a bakwai, ta je wurin addu'a bakwai. Da ba don haka ba da tana wurin da ita za a yi wannan taron. Ta ce a gaya maku mata su ne farkon cikin littafinta, saboda ita ta mace ce. Ta ce ɗiya mace ita ta san ciwon ya mace, haka ne? Mata ake mutuwa a banmu da 'ya'ya, a sake mu a banmu da 'ya'ya, a yi masu fyaɗe, 'ya'yanmu ba kuɗin makaranta, ga sunan tirris a gabanmu. Kun sani taliya da makaroni da wannan shinkafa da wannan shegiya a tanhon roba da ake ba da, wallahi ba za ta yi mana maganin talaucin shekara 8 ba.
Daga ƙarshe ina kiran ku da ku zaɓi jam'iyyar PDP a ranar zaɓe, kada ku biye ma wata atamfa ko taliya ko kuma shinkafa da za a ba ku. Ina roƙon ku da ku fito ku zaɓi jam'iyyar PDP. Shi ma da yake gabatar da jawabinsa, Abdulhafiz Yusuf ya bayyana cewa.
Yadda aka sani, mata ku ne amana, sannan kuma wajibi ne a gare mu da mu da ku baki ɗaya mu tashi ƙwanmu da kwarkwatanmu, lungu da saƙo, mu tabbatar mun hito mun dangwala ma jam'iyyar PDP a ƙarƙashin takara da Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke domin mu fita daga cikin wannan yanayi da muke ciki. Kowa ya san yanayin da ake ciki, yanayin rayuwa da muke ciki, tun daga yanayin kuɗaɗe da muke samu yanzu, abinci, komi kowa ya sani, jiki magayi, kowa ya san halin da ake ciki. Wajibi ne da ni da ku ga kowa da kowa ya hito kwanshi da kwalkwatan shi domin mu kawo canji. Allah Ubangiji ya canza mamu ya kuma ba mu shugabanni masu taimako, masu tausai, wanda za su kawo mamu canji na rayuwarmu da kuma iliminmu da makamancin haka.
Shi ma da yake tofa albarkacin bakinsa, Shehu Galan ya yi kira ga al'umma da su zaɓi Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke domin shi zai fidda su daga halin da ake ciki na rashin aikin yi da talauci.
Duk turmi ɗaya ma uku ake kasa shi, falle ɗaya ɗaya ake ba da, sai yan shinkafa rabin kwano, sai taliya ba ta isa ka, da ka ci yau gobe ba ka samu. To an baka yau, gobe wa zai baka? To don haka ku jajirce, ku ba da haɗin kai da goyon baya.
Yakubu Lado ɗan Marken nan shi zai hidda ku daga cikin wannan kangi, daga cikin wannan bala'i, daga cikin wannan masifa, saboda shi Allah Ubangiji ya zaɓa, shi ya hukunta, kuma muna nan bisa kai. Alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, zartarwa kawai ta rage mu.
Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu yayin gudanar da taron, inda suka bayyana amfanin zaɓar jam'iyyar PDP domin samun kyakkyawan shugabanci da ake buƙata. Ƙarshen rahoton kenan, Umar Sani, Mobile Media Crew.